أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا. وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا. وإذا ذكرت ربك في القرآن وحده ولوا على أدبارهم نفورا. نحن أعلم بما يستمعون به إذ يستمعون إليك وإذ هم نجوى إذ يقول الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا. انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا. وقالوا أئذا كنا عظاما ورفاتا إنا لمبعوثون خلقا جديدا. قل كونوا حجارة أو حديدا. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو تقول علينا بعض الأقاويل لأخذنا منه باليمين ثم لقطعنا منه الوتين. فما منكم من أحد عنه حاجزين. وإنه لتذكرة للمتقين. وإنا لنعلم أن منكم مكذبين. وإنه لحسرة على الكافرين. وإنه لحق اليقين. فسبح باسم ربك العظيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله أحمده سبحانه وتعالى وأستعينه وأستغفره وأعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan gaisuwa ta addinin Musulunci, muna ƙara godewa Allah Maɗaukaki wanda a cikin yarda da ganin damarsa ya sake ƙadarta hadartar mu wannan guri mai tarin albarka a inda muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma. Muna nan a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Haqa, inda jiya muka tsaya akan aya ta 43, wanda insha Allah za mu tashi akan aya ta 44, wato faɗin Allah Maɗaukaki: walau taqawwala alaina ba'd al-aqawili la akhadna minhu bil yamin, la akhadna minhu bil yamin. Walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa ne walau taqawwala alaina, ay Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, inda zai faɗi waɗansu maganganu a kanmu, wato Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, law kana kama yaz'umuna, inda ya zamo kamar yadda suka faɗa, muftariyan alaina, cewa manzon Allah ƙage muna bi risala, ta hanyar wannan saƙo da aka bashi, wato faza da fi risala, ya yi ƙari a ciki, auna ƙasa minha, ko ya rage wani abu a cikin da saƙon da Allah ya masa, aw qala shay'an min indi, ko ya faɗi wani abu daga gurin kansa. Allah ya ce fa nasabahu ilaina, sai danganta mana wannan abun, ya ce Allah ne ya faɗa, walaysa kazalika, alhali ba Allah ne ya faɗa ba. Allah ta'ala ya ce la'ajjalnahu bil uquba, da mun gaggauta masa da uquba. Don haka ya ce wali hadha qala la akhazna minhu bil yamin, da mun kama shi da dama. Ila aka ce ma'anahu lan taqamna minhu bil yamini, da mun ɗau fansa a kansa da dama.
Li'annaha ashaddu fil batash, domin kamu da hannun dama, hannun dama ta fi hannun hagu ƙarfi. Don haka akan ce in ana so a ce an kama abu da ƙarfi, sai ka ce akhastuhu bil yamin, na kama shi da dama. Ma'ana Ubangiji ya ce to da mun azabtar da shi. Summa qata'na minhu alwatin. Abdullahi dan Abbas ya ce alwatin wato niyatul qalb, wani igiya da ke daure da zuciya. Wakila aka ce al'irqul lazi alqalbu mu'allaqun fi, jijiya ne da zuciya yake rataye a jikinsa. Haka Ikrama ya faɗa, haka Sa'id bin Jubair, hakan nan wato Qatada da wasu su suka ce. Muhammad bin Ka'ab ya ce huwal qalb wa maraquhu wa ma yali, shine zuciya da maɗan farar zuciyar da abin da yake jikin zuciyar gaba ɗaya. Allah ta'ala ya ce to inda a ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi shishigi a cikin aiken da Allah ya masa, ya rage wani abu da Allah ya aiko shi da shi bai iso da shi ba, ko ya ɗauki wani abu da Allah bai faɗa masa ba sai ya ƙara, ko ya faɗi wani abu na kansa ya ce Allah ne ya faɗa, to Allah ya ce da ya kama shi matsanancin kamu, da Allah ya tsinka masa jijiyar zuciya. Allah ya ce fa ma minkum min ahadin anhu hajizin, kuma ba wani daga cikinku da ya isa ya ba shi kariya ya shiga tsakanin ni da shi, inji Ubangiji. Iza aradna bihi shay'an min zalika, idan muka yi nufin wani abu daga haka a gare shi. Ma'anan wannan yana nuna cewa a'aha bal huwa sadiqun barur rashid. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dangane da abin da ya zo da shi, shi mai gaskiya ne, yana kan turba, yana kan shiriya, bai yi wa Allah ƙari ba, bai yi wa Allah rage ba, bai yi wa Allah ƙage ba. Li'anna Allah azza wa jalla muqarrirun lahu ma yublighuhu anhu, domin Allah ya yi mai taƙariri, ya yadda da abin da ya isar cewa daidai ya iso da shi, bai rage ba, bai ƙara ba, bai ƙirƙira ba. Saboda haka ne ma Allah ta'ala ya ƙarfafe shi, Allah ta'ala ya tabbatar da cewa abin da manzon Allah ya iso muna da shi gaskiya ne, ba rage, ba ƙari, ba ƙirƙire a ciki. Saboda haka ne ma Allah ya kasance mu'ayyidun lahu bil mu'jizat al-bahira, Allah ya ƙarfafe shi da mu'ujizoji bayyanannu wa dilalat al-qadi'a, da dalilai yankakku. Sun maƙala, sannan Allah maɗaukake ce innahu wa innahu latazkiratun lil muttaqina. Da haƙiƙa yani alƙur'an, alƙur'anin nan tunatarwa ce, faɗakarwa ce, wa'azartarwa ce ga masu taƙawa. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce qul huwa lillazina amanu hudan wa shifa. Ka ce alƙur'anin nan ga waɗanda suka yi imani wato hudan shiriya ne, wa shifa'un waraka ne kuma. Wallazina la yu'minuna, waɗanda kuma ba su yi imani ba, fi azanihim waqarun, a cikin kunnuwansu akwai wani toshiya, wanda suke da wani toshiya da Allah ya hana su sauraro na fahimta. Wa huwa alaihim ama, alqur'ani nan ya zamo musu makanta, ba sa ganewa abin da ake faɗa. Sannan Allah ta'ala ya ce wa inna lana'lamu anna minkum mukazzibin. Ai ma'a hazal bayan, duk dai da wannan bayani da aka yi daki daki, wal wuduh, duk da fitowar da gaskiya ta yi ƙarara cewa alƙur'ani saƙo ne daga wajen Allah, ba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ƙirƙira ba, bai kuma rage abin da aka aiko shi da shi ba, kuma bai ƙara ba, hakan ta tabbata kowa ya gane. To duk da hakan ma Allah ya ce sayujadu minkum man yukazzibu bil Qur'an, za a samu waɗanda ke ƙaryata alƙur'ani daga cikin ku. Don haka ya ce wa inna lana'lamu anna minkum mukazzibina. Wa innahu lahasratun alal kafirina, da haƙiƙa wato ƙaryata wannan zai zamo nadama ga kafirai, ko kuma shi alƙur'anin nan karan kansa zai zamo da na sani akan kafirai. Ibn Jarir ya ce wa inna takziba lahasratun alal kafirina yawmal qiyama, ƙaryata wannan zai zame nadama ga kafirai a ranar alƙiyama. Wa hakahu an Qatada bi misli wa an Abi Malik wa innahu lahasratun alal kafirin, yaqulu nadama, wato alqur'anin nan ko ƙaryata wannan nadama ne wato ga kafirai a ranar alƙiyama. Wa yahtamilu audu damir alal qur'an, zai yi a mai da damirin akan alqur'ani cewa innahu, wato cewa shi alqur'ani din.
Hasara, wato abu nadama ne ga kafirai. Ai innal qur'ana wal iman bihi la hasratun fi nafsi al-amri ala al-kafirina. Wato alqur'ani da yin imani da shi, haƙiƙanin lamari nadama ne akan kafirai, kamar yadda Allah ta'ala ya ce kazalika salaknahu fi qulubil mujrimina. Haka wannan ƙaryatawa din muka shigar da shi a zukatan mujrimai, la yu'minuna bihi, zaka tarar babu suna yin imani da alqur'ani. Wali haza qala ha huna, don haka a nan ya ce wa innahu la haqqul yaqin. Haƙiƙa wannan alqur'ani ay al-khabaru sadiq, labari ne na gaskiya, alhaqqul lazi la miryata wala shakka wala raiba fi. Alqur'ani nan shine gaskiyar da ba shakku ba kwankwanto a ciki. Sannan Allah madaukake ya ce fasabbih bismi rabbikal azim, kayi tasbihi kana mai tsarkake sunan Ubangijinka mai girma. Ai allazi anzala hadzal qur'anil azim, wannan da ya saukar da wannan alqur'ani mai girma. Na'am.
سورة المعارج مكية وهي 44 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. سأل سائل بعذاب واقع للكافرين ليس له دافع من الله ذي المعارج. تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة. فاصبر صبرا جميلا إنهم يرونه بعيدا ونريه قريبا.
Suratul Ma'arij sura ce makiya, tana da ayoya 44. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sa'ala sa'ilun bi azabin waqi'. Ubangiji ta'ala ya ce mai roƙa ya riga ya roƙa dangane da azaba da yake mai aukuwa ga kafirai. Ma'anansa ista'jala sa'ilun bi azabin waqi'. Wani mai gaggawa ya gaggauto roƙon azaba wanda yake ba makawa, kamar faɗin Allah da ya ce wa yasta'jilunaka bil azab, suna neman ka gaggauto musu da zuwan azaba. Walan yukhlifa Allahu wa'adahu, Allah kuma baya saba alƙawarinsa. Ai wa azabuhu waqi'un la mahala, ma'ana azaban Allah ɗin da suke gaggawan zuwansa mai aukuwa ne a gare su babu makawa. Abdullahi dan Abbas ya ce sa'ala sa'ilun bi azabin waqi', ya ce shine An-Nadr bin al-Haris bin Qilda, shine wanda yake roƙon a gaggauto da azaba din. Qala aidan kuma ya ce zalika su'alul kuffar an azabillahi wa huwa waqi'un. Yace wannan shine tambayan da kafirai suke yi dangane da azaban Allah, shin azaban mai aukuwa ne? Mujahid ya ce sa'ala sa'il ma'anansa da'a da'in bi azabin waqi' yaqau fil akhirah, mai roƙa mai addu'a yayi addu'a da azaba mai aukuwa a gobe kiyama. Yace shine faɗin su da yake cewa Allahumma in kana haza huwa al min indika, Allah in Qur'anin nan gaskiya ne daga wurinka, fa amtir alaina hijaratan minas sama, to kai mana ruwan duwatsu daga sama, au itina bi azabin alimin, ko ka zo mana da wani azaba mai raɗaɗi. Faɗin Allah ta'ala da ya ce waƙi lil kafirina, mai aukuwa ga kafirai, ai mursidun mu'addin lil kafirin, mai dako wanda aka tanada ake jiran kafirai da shi. Abdullahi dan Abbas ya ce bi azabin waƙi ai ja'in, da azaba mai zuwa, laisa lahu min Allah, laisa lahu dafi, wanda yake ba wani mai tunkuɗe azaban, la dafi alahu idza arada Allah kaunu, ba wanda ya sai kawar da azaban idan Allah ya nufi kasancewarsa. Don haka ya ce min Allah zil ma'arij, daga gurin Allah ma'aboci ɗaukaka, ai zul darajat. Wa anhu ya ce ya'ani al'ulu wal fawadil. Mujahid ya ce ma'arijis sama, ma'aboci matakalai da ake takawa zuwa sama. Qatada ya ce zul fawadil wan na'am, ma'aboci falaloli da kuma ni'imomi. Ta'arujul mala'ikatu war ruhu ilai, mala'iku suna takawa suna hawa tare da ruhi zuwa gunsa. Qatada ya ce ta'aruj ma'ana tas'ud, mala'iku sukan takala. Yace amma ruh da aka ce wa ruhu tare da ruhi, Abu Sali ya ce ruh ɗin nan Hum khalqun min khalqillah, wasu halittu ne daga halittun Allah, yashbahuna nasa wa laysu nasan, sun yi kama da mutane amma ba mutane ba. Ibn Kathir ya ce qultu, nace wa yahtamilu, kuma zai iya yiwuwa da aka ce ta'arujul mala'ika, mala'iku kan tattakala zuwa sama, war ruhu da kuma ruh, wato mala'ika Jibril. Zai yi wanda ake nufi da ruhin nan mala'ika Jibril. Wa yakunu min babi adafil has alal am, sai ya zamo an yi adafin has akan am. Wa yahtamilu an yakunu ismul jins, kuma zai iya yiwuwa da aka ce ruh ya zama suna na jinsi, wato daga arwah, rayukan banu Adam kenan. Fa innaha, domin su kansu rayukan 'yan Adam ɗin, iza qubidat, in aka karɓi rayukan, yus'adu biha ila sama, rayukan muminai akan takala da su zuwa sama. Don haka ya zo a cikin wani hadisi wanda Imam Ahmad ya rawaito da Abu Dawud da Nasa'i da Ibn Majah, hadisin Barra'i dan Azib marfu'i, wanda ya rawaito hadisin, dogon hadisi ne a wajen karɓan rayuka na gari, rayukan muminai. A wajen sai ya ce fala yuzalu yus'adu biha min sama'in ila sama. Idan aka karɓi rai tsayyaba, rai da daɗaɗɗa, rai ta mumini, ba za a gushe ba ana takalawa da wannan rai daga wata sama zuwa sama, hatta yantahi biha ila sama'i sabi'a, har a isa da wannan rai zuwa sama ta bakwai. Suka ce to ma'anan warruhu ta'rujul mala'ika, mala'iku kan takala zuwa sama ɗin nan, warruhu da kuma rayuka na muminai da aka karɓa. Wannan hadisi ne hasan, kuma yana da hadisi mai shaida daga hadisin Abu Huraira daga ruwayin Imam Ahmad da Tirmizi da Ibn Majah, shi ma sanadinsa mai kyau akan sharadi na jama'a da dama daga cikinsu. Ibn Kasir ya ce wa kada basatna lafzuhu inda qawlihi, ya ce mun kawo lafazin hadisin a wajen faɗin Allah da ya ce yuthabbitu Allahu allazina amanu bil qawli sabiti fil hayati dunya wa fil akhirah wa yudillu Allahu zalimina wa yaf'alu Allahu ma yasha. A wajen tafsirin wannan aya an kawo hadisin da dulinsa. A cikin faɗin Allah ta'ala da ya ce fi yaumin kana miqdaruhu 50,000 sana, a wunin da gwargwadonsa ya kai wato tazara ko a tsawon shekaru 50,000. An yi maganganu huɗu game da wannan wuni. Ɗaya daga ciki annal muradu bi zalika, suka ce manufar fi yawmin kana miqdaru 50,000 sana masafatu ma bainal arshil azim ila asfali safilin, tazaran tafiya ce tsakanin al'arshi mai girma zuwa ƙarƙashin ƙasan ƙasa. Wannan tafiya idan aka fara tafiya sai an shekara 50,000 kafin a kai wajen. Wa huwa qararul ardi sabi'a, shine can ƙasan ƙasa ta bakwai kenan. Wa zalika maisiratu 50,000 sana, wannan tafiya tazara ce ta shekara 50,000. Hazar tifa'ul arsh anil markazi allazi fi wastil ardi as-sabi'a, wannan tazara kenan ko ɗaukakan al'arshi daga inda ƙasan ƙasa ta bakwai take, tazaran ɗaukakan al'arshi sai an yi tafiyan shekara 50,000 a cimma saman al'arshi. Daga ɗan Abbas ya ce a'a, muntaha amruhu min asfalil ardi ila muntaha amru, tun daga ƙasan ƙasa zuwa ƙarshen wato umarni, ƙarshen inda Ubangiji ta'ala ya aje bayinsa, tafiya ce ta shekaru 50,000. Min fawqi sab'a samawat, min fawqi samawat, daga birbishin samai, miqdaru 50,000 sana, ya kai gurgudun tafiyar shekara 50,000. Wa yawmin kana miqdaruhu alf sana, da ya ce can da ya ce fi yawmin kana miqdaruhu alf sanati mimma ta'udun a suratul abnan sajada, ya'ani bizalika tanazzalu al-amru minas sama'i ila al-ard. A can yana nufin inda mala'iku ke saukowa da umarni da wahayi, tafiya ta kai shekara 1000. Daga can zuwa ƙasa, wa min al-ardi ila sama, haka daga nan kuma zuwa sama ya kai tafiyan shekara wato 1000, tafiya da suke a wuni guda. Fazalika miqdaru alf sana, wato gurgudun tafiyan shekara 1000 ne. Don aka ce li anna ma baina samai wal ard miqdaru maisiratu 500 sana. Don aka ce tsakanin wannan duniya tamu zuwa sama ta ɗaya tafiyan shekara 500 ne. To in za a takala a dawo ya zama miqdaru kenan alfa sana.
Magana ta biyu, annal muradu bi zalik muddatu baqa'id dunya. Suka ce a'a, da aka ce fi yawmin kana miqdaruhu 50 alf sana, wato gwargwadon duniya, don duniya gaba ɗayanta wuni ɗaya ce daga wunin lahira. Duk daɗewan duniyan nan wuni guda ne a wunin lahira. Saboda haka suka ce duniyan nan tunda Allah ya halicce ta har zuwa tashin alkiyama gwargwadonta shekara 50,000 ne. Daga Mujahid ya ce a duniya umuruha 50 alf sana, ya ce duniya gaba ɗayanta shekara 50,000 ce. Wa zalika umuruha yawma sammaha Allahu azza wa jal, ya ce duka shine gwargwadon daɗewarta tun ranar da Allah ta'ala ya ambace ta. Ta'arujul mala'ikatu war ruhu ilayhi fi yawmin qala al-yawm ad-dunya, wato al-yawm da Allah yake nufi ne ya ce ita ce duniya. Ikrama ya ce ad-dunya min awwaliha ila akhiriha, duniya daga farkonta zuwa ƙarshenta miqdaru 50 alf sana, gwargwadonta shekara 50,000 ne. La yadri ahadun kam madha, ba wani wanda ya san shekara nawa suka wuce kuma shekara nawa suka yi saura in ba Allah ba. Magana ta uku suka ce a'a, yawmin kana miqdaruhu 50 alf sana, wunin da gwargwadonsa ya kai tazarar shekara 50,000, annahu al-yawm al-fasilu bayna ad-dunya wal akhirah. Suka ce wani wuni ne da zai raba tsakanin duniya da lahira, duniya ta kare gabanin aje lahira wannan tazarar ne. Wannan kuma malam ya ce qaulun garibun jiddan. An samu daga Muhammad bin Ka'ab ya ce huwa yawmul fasli bayna ad-dunya wal akhirah, shine wunin da zai rabe tsakanin duniya da lahira. Magana ta huɗu, annal murada bi zalik yawmal qiyama, cewa abin da ake nufi da yawmin kana miqdaruhu 50 alf sana shine ranar alkiyama. An hakaito wannan daga Abdullahi dan Abbas. Kale ya ce yawmul qiyama, ranar alkiyama ce wuni ɗaya wanda dadewarsa ta kai tazarar kwanakin duniya shekara 50,000. Sanadin wannan ruwaya ingantacce ne daga dan Abbas. Hakan nan Imamu Dahak ya faɗa, haka Ibn Zaid ya faɗa. Abdullahi dan Abbas ya ce haza yawmul qiyama, wannan wuni da Allah ya ce fi yawmin kana miqdaruhu 50 alf sana, ranan alkiyama ne. Ja'alahu Allahu alal kafirina miqdaru 50 alf sana. Saboda bala'in wunin da tashin hankali Allah ya mai da shi ga kafirai, suna ganin kamar an daɗe, daɗewar ta kai ta shekara 50,000 a wannan wuni. Imam Ahmad ya rawaito hadisi daga Abu Huraira ya ce manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam ya ce ma min sahibi kanzin wala yu'addi haqqahu, ba wani mutum ma'aboci taska wanda yake da ajiyayyen kuɗi na zinariya ko azurfa ko dala ko naira ko saifa ya tara ya ajiye, baya ba da haƙƙin Allah a ciki, baya cire zakka, baya tallafa wa miskine da wannan dukiya da Allah ya bashi, illa ju'ila safa'iha, sai an maida wannan dukiyar tashi, an maida kuɗin ya zama kuɗin ƙarfe, ƙarfen kuma an daddaka shi, an yi wani faranti ko adduna da shi. Wannan adda adda ɗin kuma yuhma alaiha fi nari jahannam, sai a gasa wannan ƙarafunan a ba su wuta a wutar jahannama. Bayan sun yi ja, fatukuwa biha jibahu jabahatu, sai a rinƙa masa lalas irin wutan da ake wa shanu. In aka ciro wannan dukiyar tashi da aka ƙarfin da aka sa a wuta na ƙarfin kuɗinsa da aka gasa a wutar jahannama, sai a rinƙa manna masa a goshi, wajen buhu ana manna masa a haƙarƙari wato a awazansa, wa zaharuhu ana manna masa a gadon bayansa, ana cewa haza ma kanastum li anfusikum, wannan shine abin da kuka tara da kawunan. To wannan azaba wanda ya tara kuɗi bai cire zakkan kuɗin ba, haka za a narkar da kuɗin a mai da su ƙarfe, a yi wani faranti faranti, wani wuƙaƙe adduna, ana ƙonawa a wuta, ana manna masa a goshi, ana manna masa a awazarsa, ana manna masa a gadon bayansa, ana cewa wannan abin da ka tara da kanka. Haka za a yi masa wannan azaba hatta ya hukuma Allahu baina ibadihi. Yana nan yana ɗanɗanar wannan azaba a filin alkiyama, ba kai cikin wuta ba tukuna, filin alkiyama ne gabanin Allah ya kammala hukunci ga bayinsa. Fi yawmin kana miqdaruhu alfasana mimma ta'udun, a wunin da Gwargwadon wunin ya kai shekara 1000 cikin shekarun da kuke kirgawa. Sun mai rasa bilahu, sannan ya ga inda yi, sawa'un ɗan wuta ne ko ɗan aljanna ne shi, wannan dai azaba ce ta wannan haƙƙi da ya hana na dukiyar da ya hana, haƙƙin Allah a cikin dukiyarsa. Sai an samu gwargwadon shekara 50,000 ana masa wannan azaba, sannan ya ga hanyarsa, ko dai aljanna ko wuta. Sai ya ambaci sauran hadisin. A cikin hadisin yake cewa ko wani mai tumakai da bai ba da haƙƙin Allah a ciki, illa sai Allah ta'ala ya ware fili an ajiye shi, waɗannan tumakan su taka shi da kofatansu, su tunkure shi da ƙafansu, in suka ƙare ta fari ta sake dawowa, in ta kai ta bayan ta zamo gaba, haka suke wato suna tur, in suka zo wannan ta tunkure shi ta taka ta wuce, in sun ƙare su sake juyowa, haka za a rinka azabtar da shi da waɗannan tumakai nashi a wunin da gwargwadonsa ya kai shekara 50,000. Haka ma ma'aboci raƙumai, shi ma haka raƙuman za a rinka masa azaba da su, wannan raƙumi ta taka, wannan ta ciza su wuce, in suka ƙare su sake dawowa a wunin da gwargwadonsa ya kai shekara 50,000. Haka ma'aboci shanaye da bai ce zakan shanaye, bai ba da haƙƙin Allah da ya wajaba a ciki, har a ƙare wato ainihin hukunci a tsakanin bayi a wunin da gwargwadonsa ya kai tsawon shekara 50,000. Sai ya ambaci sauran a hadisi ɗin yake cewa alkhailu li salasa, doki kuma ga mutane uku, wato lirajulin ajar wa lirajulin sitir wa ala rajulin wizr. Kiwon doki wanda ita dokin nan ba zakka a ciki, amma tana da matsayi uku a guraren mutane. A wajen wani mutane wanda kiwon doki a gurin wani wato ya zamo masa lada. Mutumin da ya ɗaure doki, ya ɗaure doki ne yana kiwonta, bai manta da haƙƙin Allah da ke wuyan dokin ba, wato ya ajiye ta ne idan aka ce hayya alal jihad za a ɗauka a tafi jihadi, to wannan doki ɗin tana zama lada ga mai ita iya kiwon da ya mata. Da mutumin da ya ajiye doki ɗin nan don ya kare kansa ya kare mutuncinsa, in abun tafiya ya same shi ya hau ya rufa wa kansa asiri, a wannan tana zama masa wato sitira kenan. Sai kuma mutumin da dokin take zama zunubi a kan shi, wanda ya sayi dokin ya kiyata ta saboda adawa da ƙiyayya ga musulmi da kuma addinin musulunci, wannan ya ce doki zunubi ce a kan shi. Imam Muslim ya rawaito hadisin a cikinsa. Manufan kawo hadisin a nan don magana akan miqdaruhu 50 alf sana, don a cikin hadisin ya ce hatta ya hukumullahu baina ibadihi, har sai Allah ya yi hukunci a tsakanin bayinsa, fi yawmin kana miqdaruhu 50 alf sana, a wunin da gwargwadonsa ya kai shekara 50,000. Kenan yawmin kana miqdaru 50 alf sana ranan alkiyama ne. Haka Ibn Jarir ya rawaito daga dan Abbas, an tambi dan Abbas game da faɗin Allah da ya ce fi yawmin kana miqdaruhu 50 alf sana, a cikin wunin da gwargwadonsa ya kai shekara 50,000. Sai Abdullahi dan Abbas ya ce huma yawmani zakarahum Allah, ya ce waɗannan wununuka guda biyu ne Allah ya ambata. Allah ya ambaci fi yawmin kana miqdaruhu alf sanatin mimma taqulun, wunin da gwargwadonsa ya kai shekara 1000 cikin shekarun da kuke kirgawa. Sannan ya ce fi yawmin kana miqdaruhu 50 alf sana, a wunin da gwargwadonsa ya kai shekaru 50,000. To waɗannan wununnuka Allah ya ambace su su biyu, sai ya ce wallahu a'lamu bihima, Allah shine masani game da waɗannan wununnuka. Wa akrahu an aqula fi kitabillah bima la a'lam. Abdullahi dan Abbas ya ce ina tsanar in faɗi wata magana game da littafin Allah abin da ban da masaniya a kansa. Faɗin Allah ta'ala da ya ce fasbir sabaran jamila, ai isbir ya Muhammad, kai haƙuri ya kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ala takzibi qaumaka lak, bisa ala takzibi qaumika laka, bisa ga ƙaryatawar da mutanenka suke yi ma, wasti'jalihimul azab, da kuma nema da suke a gaggauto musu da azaba, istib'adan liwuqihi, saboda suna kore yiwuwar azaban, suna ga azaban babu, don haka suke neman a gaggauto da shi. Yasta'jilu biha allazina la yu'minuna biha, Allah ya ce waɗanda ba su yi imani da ranar alkiyaman ba suna neman ta yi gaggawa ta zo, saboda sun ƙaryata, suna ga babu ita. Amma Allah ya ce wallazina amanu mushfiquna minha, wanda suka yi imani suna razani, suna tsoro game da ita alkiyama din.
Wa ya'lamuna annaha alhaq, sun san cewa alkiyama in gaskiya ce. Allah ta'ala ya ce innahu yarawnahu ba'ida, su suna ganin aukuwar